Jam'iyya ba ce, ƙungiya ce wacce muka yi ta domin tafiyar da jama'a, a ɗora su akan layi shugabanci na ƙwarai. Shekara guda kenan muna tattaunawa da mutane wanda muke ganin ya dace mu tattauna da su. Wannan mutane mutane ne wanda kafin wannan lokaci ba sa cikin Kwankwasiyya, kuma har yanzu ma ba lallai Kwankwasiyya suke ba. Wannan shi ne muka ga ya dace a zo a haɗu a duba abin da ƙasa take ciki, kuma a duba a ga abin da ya kamata, a duba abin da ya dace. Yanzu dai duk baki ɗayan muna cikin jam'iyyunmu, akwai yan PDP, akwai yan APC, akwai yan APGA, akwai wanda ma ba su jam'iyyu.
It is a historic day.
Jami'an mu APC bata biya ma 'yan Najeriya buƙata kamar yadda aka zata ba, wannan ita ce gaskiyan. To saboda haka hukuncin ko ta gaza ko tana kan ƙoƙari, dabaran shiga rijiya ya rage ga mai tona. Halin da muka samu kanmu na rashin cin gaba, na taɓarɓarewar yanayin tsaron, kashe-kashe, ta tasir da matsugunai na al'ummai da kuma rashin zuwa gona da kasuwanci arewa, wannan ta zama abin damuwa ne gare mu. Saboda haka ko ina inda za mu iya samu haɗin kai, goyon baya domin a tallafa a fita cikin wannan matsaloli, za mu yi shi. Abin ba domin kanmu ba ne, amma don 'yan Najeriya. Don dutse ya wuce kaina zai fari akan uban kowa.
To launch this extraordinary national movement. It is a historic day and hour.
Ai APC ma a shekarun da aka wuce suka wuce na ba son da ita a Najeriya ba. A lokacin kankanin lokaci da Allah sa za su samu tasiri, suka fito ana zage su, ana kushe su, ana cewa ba za su iya ba, ba za su yi komai ba. Amma idon jama'a suka tashi suka fito suka yi har suka zo suka yi mulkin Najeriya. Ko PDP kanta lokacin da fito a zamanin mulkin soja, ai ana ganin cewa hatsari ne kace zaka dubi shugaban kasa na soja kace za a ƙwace mulki a hannunsa, amma PDP ta yi shugabanci aka kwata, ko baka ba aka yi mulki din. To amma yawanci bayan an samu wannan mulki kowa ya manta mafari kuma ba hangen gaba. Saboda haka yanzu muna zanne ana nan a warwatse, kuma wallahi tallahi in ba mu gyara abun ba dukanmu ba za mu share ba.